Da Nakir, wato tambayan mala'iku a cikin kabari tare da tsoratar da mutum a cikin kabari. An gane ai? Sannan ku dubi matsewan kabari, idan mutum bai ansa ba, yana daga cikin mai fitinan kwanciyan kabari. Sannan ka kalli kabarin kansa, yana daga cikin fitina. A ɗauke ka a cikin katon flat ɗinka. Wasu yanzu gidansu gidan sama ne kuma da lifta, ba wai matakala za su taka su hau ba. Haka ne ko ba haka ba? To sai a ɗauki mutum a tona, babu shimfiɗin ko taburma. Wani duk gadajen Najeriya nan ba sa isansa, sai ya yi odan na waje, ce daga Dubai aka sayo mai gadon nan, wannan katifan orthopedic ne, e kaza kaza kaza. Ya sai duk abin da zai saya ya sa a gidan ya zauna, sai a fitar da shi a gidan, sai a zo a tona kabarin. Kabarin kuma ba zai kai faɗin gadon shi so, in an raba faɗin gadon so huɗu, faɗin kabarin ba zai ɗauki kashi ɗaya ba, iya faɗinsa, iya faɗin kabarin. Sannan babu shimfiɗi. Ku dubi masallacin na haka, za ka ga gidan mutane da tiles kala-kala a bango, ba ka ganin bangon, amma a jikin bangon ƙasa ne, ƙasan ma ƙasa ne, kan ma ƙasa ne, kafan ma ƙasa ne, ko ina ƙasa ne. Sannan a ɗora itace a kai, sannan a zuba ganye a kai, sannan a kwaɓa ƙasa a rufe a matse, babu ƙofa ko ɗan haka. In an ɗan ga ɗan ƙofa ko da kaman biron nan ne, sai a ce a toshe nan, sannan a zuba ɗanyen ƙasa. To wannan kaɗai ya isa fitnatul kabar, ya isa fitina. Aikinka ne kaɗai zai sa ka ji daɗin wannan wajen. In babu aiki mai kyau, to babu maganan jin daɗi. Allah ya tsare mu. Ya ce wa azabin nar, da azaban wuta, wa min fitnatil gina, da kuma sharrin wadata. Kun san kuɗi alheri ne kuma sharri ne, ko ba haka ba? Me Allah ya ce? Innama amwalukum wa auladukum fitina. Ta ina kuɗi suke zama maka fitina? Wani in bai samu kuɗi ba, to shi yake kiran sallah a masallacin anguwansu, ladani ne. Daga ran da ya samu kuɗi, to sahun ƙarshe ma baya samu. Kaga kuɗi ya zama mishi fitina. Haka ne ko ba haka ba? Da ya fi kowa kirki a anguwa, sai ya zo ya fi kowa walakanta mutane a anguwansu, saboda yana gani yana da kuɗi yanzu, yana da mota, yana da kaza, yana da kaza. To kaga kuɗi sun zama masa fitina. Wani yana bin Allah, baya zina, daga ran da ya samu kuɗi sai ya fara neman mata, ya fara zina. Kaga kuɗi sun zama masa fitina. Wanda da bai same su ba, ya ta fama da talaucin har ya samu Allah. To kun ga manzo Allah yana neman tsari da mai fitinan dukiya. Yanzu ku duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yana mana tsoron menene ba, yana mana tsoron Allah ya buɗa mana arziki ne, arziki ya yawaita. Yanzu duk fitinan da ake yi a duniya, akan me ake yin shi? Duk wannan kashe-kashe da ake yi, a je masallaci mutane na bautawa Allah a kashe su, akan me aka yi shi? To yanzu wanda suka yi kisan nan, kuɗi ya zama musu fitina ko bai zama ba? To in za ka roki arziki, ka dinga roƙon arziki mai albarka. Shi yasa Annabi yana addu'a yana cewa: "Allahumma akfirli zambi wa wasili fi dari wa barik li fi riski." Allah ka gafarta min zunubaina, Allah ka yalwata min a gidana, Allah ka albarkace ni cikin dukiyan da ka bani. Ka ringa roƙon dukiya mai albarka don kada ka shiga mai fitnatul gina. Wa a'udhu bika min fitnatil fakar. Allah, ina neman ka tsari daga fitinan talauci. Talauci ma bala'i ne, ko ba haka ba? Yanzu ba talauci ba ne yasa za ka ji mutum ya je ya kama mutum ya kashe. In an kamo shi ana hira da shi, nawa aka baka a ciki? Kaji ya ce maka 100,000. Nawa kuka karɓa? Kaji ya ce miliyan 6. Shi da ya je wannan mummunan aikin, amma akan 100,000 ya yi shi saboda talauci. Talauci sai ya sa ka wani yake cewa wai talauci kanin kafirci. Wai yanzu yanzu mutum yana talauci zai iya fadawa kafirci. Me yasa wasu suke shirka? Me yasa suke zuwa gurin bokaye?
Su ɗaura laya ko a shagonsu ko a jikinsu don su yi ciniki, ko su je ofis ɗinsu su sa laya a kan kujeransu. Don me? Don su karɓo a ofis. Me suke nema? Su fita daga talauci. Ina ta gane. Da yawa mutane suna yin rashin gaskiya. Bari in gaya muku wannan. In kana mai kuɗi, ka san dole akwai mutane da suke rayuwa a ƙarƙashinka. Ka dinga karanta halayensu. Akwai wanda zai maka rashin gaskiya, wallahi ba halinsa ba ne. Akwai wanda zai yi rashin gaskiya, halinsa ne. To ka ringa bambance su. Wanda ya maka rashin gaskiya a matsayin halinsa, to ka ɗauki mataki a kansa. Akwai wanda lalura takan tilasta shi ya maka rashin gaskiya, amma ba halin shi ba ne. Ina ta gane. To yana jin kunyanka, kuma garin jin kunyanka dukiyanka na hannunsa, yana tunanin zai ɗan samu wani abu, sai ya ɗauki dukiyanka da cewa bari ya ɗan ranta, iya samu wancan kuɗin zai mayar, sai su kasa samuwa. To shi ko bai gaya maka ba, yana jin kunya. To da haka da haka sai a waye gari kuma ya taɓa dukiyanka. In ka zo kuma kai sai ka kasa gane, sai ka kira shi macuci kawai. Kuma kai ƙila baka tambayi kanka ba, yana aiki karkashinka, baka kyautata mishi ba. Ina jin Isa Ali Pantami yana faɗi magana mai kyau, ya faɗa, ya ce ka ɗauki direba Abuja kana biyan shi 50,000, ya zai iya rayuwa a Abuja? Kana cikin gari a Maitama, yana Gwagwa, kuɗin mota nawa zai dinga biya ya je aikin? Ina ta gane. Kai kuma kana karɓar miliyoyi, kaga ba adalci. To abin da ake lura, za in mutane suna ƙarƙashinka, na farko ka yi musu adalci, na biyu ka karanta halayensu. Wanda yake buƙatan taimako ƙarƙashinka, ka taimaka masa. Ina ta gane. Wanda da nan ne za ka gane waɗanda suke masu gurɓataccen hali. Allah ya tsare mu. To talauci ba abin da baya sawa. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ina neman ka tsare daga fitinan Dajjal mai shafewa. Wannan fitinan Dajjal karatu ne mai zaman kanshi, saboda lokaci ba za mu ma ɗauko shi ba. Idan Dajjal ya zo, duk ayyukan da Allah yake yi na rububiya, Allah yana ba shi iko ya yi, ya yi ruwan sama, ya tsirar da tsirrai, ya samu dabban da bata da nono ya sa mata nono, yanzu tuna kallon ta ta yi nono, ya yi a yi tasa, duk ayyukan rububiya. Wata musiba ce, mun karanta shi a Riyadus Salihin shekaru kaman 15 da suka wuce. Ya ce Allahumma aksil anni khatayaya bima'in, ya Allah ka wanke mun kurakuraina da ruwa, bima'i saljin, da ruwan raba, walbaradi, da sanyi, wa naqi qalbi, kuma ka tsarkake mun zuciyata, minal khataya, daga kurakurai, wato laifuka na saba ma Allah, kama naqaita saubal abyadu min danas, kamar yadda ake tsarkake farin tufafi daga najasa. Wa ba'id baini wa baina khataya, ya Allah ka nisanta ni da laifuka na, kama ba'atta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nisanta mafitar rana da mafaɗanta. Duka wayannan addu'o'i ne da annabi yake yi, kuma irin wayannan addu'o'in su ne za ka koya ka lizimce su, sai ka ga suna gyara halayenka. Ka koya ma yaranka su ringa yi, sai ka ga halayensu yana gyaruwa. Da ma yau mun watsar da karatun addini, mun watsar da ilimin addini, ba walakantattu yau irin malaman addini, ba waɗanda ake zagi sai malaman addini. Yara kuma suna kara lalacewa. To da tattarowa aka yi, maimakon zage-zagen nan, kowace anguwa su yi ta tunani yaya za a yi yara a kokkoya musu su iya irin waɗannan abubuwan, su lizimci waɗannan addu'o'i, Allah ya saka hannu a cikin tarbiyyansu. Ya kamata kowa ya yi wannan tunanin. Kaga ba 'ya'yanka kaɗai ba, 'ya'yan makwabta, kowa ya iya addu'o'in nan. To yaran suna yi, in Allah ya karɓi addu'o'insu, sai kaga sun halayensu sun gyaru. Iyaye suna yi, kuna koya musu a yi kaza, kar a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza. Sannan kuma kuna bin su da addu'a, sannan kuna koya musu addu'o'in, su ma suna yi. Wallahi tallahi za ku ga Allah yana gyara mana al'amuranmu. Amma mun zauna kawai ba mu damu da harkan addini ba, sai harkan nema. Yanzu ka ce ma wani ya zo karatun nan daga nan village, zai ce kai, wallahi bai da lokaci.
Amma yanzu da ka ce mishi ga wata harka mu je, zo mu je cikin gari, zan biya maka kuɗin mota, za ka samo 10,000, sai ka ga ya bi ka. Ko ba haka ba ne? Ba zai ji ƙiuya ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ina ga lokaci yayi ko? Eh, to za mu zo mu yi babu ta'awuzi min al-ajazi wal kasali. Gajiyawa, kana ji kana gani ka gajiya akan abu ka kasa yi abinda za ka iya yi, kuma ka gajiya ka kasa yi. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi shi, sai mu ƙara ta kitab ɗin. Wallahu alam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam.